Alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar gami da wa'azantar da masu sauraro. Sunana Zara M. Umar. To har yanzu dai muna cikin littafinmu mai suna Butulci, wanda BBD ta wallafa. Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda shi dai Baba Bashir shiru ya yi kanshi a ƙasa sai hawaye yake yi, butulci ya yi da cin amana, ga uwa uba cin kayan magada. Dole ya ta ganin masifa. Bread ɗin latse ƙato da pure water two Sunusi ya miƙa mai, "Ka rage zafi. Ba za ni da kai gidanmu ba, kar ka min halin 'yan adam. Can masallaci za ka, ƙila Allah ya sa ka samu mai taimaka maka. Kwanta a farkon gida ko don ka yi mishi gadi." "To yaro na, na gode, Allah saka da alkhairi." "A'a, bari kirana da yaron ka nan kaji, je ka kawai, Allah tsare." "To amin, na gode." Banza da shi suka yi, basu ƙara bi ta kanshi ba. Menene dalilin sa na turo mana direba yayi da mu Abuja? Duka babu notice bare shiri, Alhaji Sule Garba ta ce, ya ce yana kallon Muktar. "To Alhaji, shine ni ma ban sani ba gaskiya, amma na san dole yaya na da wani kyakkyawan dalili." Ajiyar rai Alhaji ya kana ya ce, "Yaran sun san da tafiyan ne?" "Eh, tun tuni jikarka ta fesa musu. Na bar su can gida suna ta shiri," Muktar ya ce yana kan dariya. Daga Alhaji har Hajja dariya suka yi. Hajja har yau ta ce, "Iman ba dama ba dama ta ga an gama sakandare, amma shirman nan." To ya isa haka nan, cewar Alhaji. Na yi shiru. Ya fi miki kuwa. Kai abban su, kira min shi daɗin nasu. Ɗan murmushi kana ya shiga dialing lambar Munir. Ringing biyu ya ɗauka gami da sallama. Bayan sun gaisa, Muktar ne ke sanar da shi Alhaji ke son magana da shi da ke can side ɗin Munir. Murmushi ya yi don ya san magana da Alhajin zai mai. Cikin nutsuwa da sanyin murya gami da girmamawa Munir ya gaida Alhajin nasu. Cikin farin ciki da kuma jin daɗi Alhajin ya amsa. "Mun ga direba ya zo ɗaukan mu zuwa Abuja, menene dalilin yin haka?" Cikin kwantar da murya Munir ya ce, "Babu komai, sai dai akwai wani case ne kuma yanzu da matsaloli sosai zai iya shafar ku, wanda hakan ba zai min daɗi ba sam." Dariya irin manyan Alhaji ya kana ya ce, "Idan wannan ne kar ka damu, da yardar Allah babu abin da zai faru da mu. Insha Allah, amma dai har yanzu dai ku yi haƙuri, ku daure ku zo, ba don ni ba. Dan Allah da darajar manzonsa," Munir ya ce cikin kwantar da murya sosai. Ajiyar rai Alhaji ya yi kana ya ce, "Okay, babu matsala, muna nan tafe da yardar Allah. Ehem, ina Adama fa?" "Ita ma na aika a ɗauko ta." "Okay, good, Allah ya muku albarka." "Amin amin. Allah ƙara girma da tsawon kwana mai albarka." "Amin daɗin Iman," Alhaji ya ce yana dariya. Side ɗin Munir ma ɗan dariya ya kana ya ce, "Allah kawo ku lafiya." "Amin," Alhaji ya ce yana kashe wayar. Kallon su yayi fara'a ɗauke a face ɗin shi ya ce, "To Hajjaju, sai ki je ki kintsa, sai kuma Abu sai ka kira su can suke so nan muka kama hanya kar mu dare." Babu jimawa can su Anty Safiya da yara duk suka iso da uban kaya. Hajiya har yau ma sai dariya take. "Wallahi Hajiya, kin ga shugaban da ta shirya kayan nan?" Anty Sophie tace tana nuna Iman. "Haba haba Hajiya," ta yi gami da kallon Iman. Kana ta ce, "Hala ba za ki dawo Kaduna ba ne?" Beautiful eyes ɗin ta juya kana ta ce, "Maybe." "A wato kin gama makaranta ko dole ki je Abuja ki zauna a baki office." Dariya Anty Safiya ta yi kana ta ce, "Ina fa ta gama, sai nan da 2 weeks za su fara NECO. Ta dai gama WAEC, wannan ita ta gama school ai Hajja, ai da sauran aiki." "Lalle shine kike ce min kin gama har ina ƙarasawa, ashe dai duk da saura." Dariya Iman ta ce, "Sorry baby, kawai ina miki wasa ne." "Ni ce babyn?" Hajja ta ce tana ƙoƙarin ƙarasowa inda Iman take. A zabure ta yi bayan Alhaji da ya ƙaraso babban falon. "Alhaji, please ka ce ma Hajja ta yi haƙuri." Har ta iso ta ɗaki, "Amarya ta ina kusa ne?" Muryar Hanan suka ji tana cewa, "Wallahi ni ce amaryar, ba yaya Iman ba." Dariya duk suka yi gaba ɗayansu. Kama hannunta Alhaji ya suka fice daga falon. Gidan gaba ɗaya aka rufe game da tofa addu'a. Isa mai gadi ma Alhaji ya ce in sun dawo zai kira shi. Dan aikin Hajiya kam duk da su za a ji. A cikin babban motar da za ta ɗauke su duka aka jera su. Kana aka ɗau hanya. Side ɗin Munir, bayan ya gama waya da Alhajinsu, security zai turo can gidan shi ya kira ya shaida musu su ƙara lura da kuma da mai shiga da mai fita. Bayan gama waya da su Adama ya kira ya faɗa mata yana hanyar zuwa. Addu'a ta ne kamar da gaske. Sai bayan ya kashe ta shiga jera mai masifu marasa iyaka.
Inna ta kira ta ƙara jaddada mata su kasance cikin shiri, za a yi ta ta ƙare. Ƙoƙarin barin falon take yi sai call ɗin Sajida ya shigo. Cikin azama ta ɗauka gami da cewa, "Ƙawata, ya ake ciki ne? Babu kanta fa." Gaban Adama ne ya mugun bugawa tam. Dan yanzu online business ɗin ne kawai take sa ran samun cash. Abin da suka rage da masa ya mata daɗin baki ta mai transfer na wajen Ronald ma ba labari, don tunda ta ci 500K bata kuma bata sisi ba. All the time Ronald ta ce bata gari, da bata damu da na wajenta ba, amma yanzu so take ta kalla. Wani wawan ajiyar rai ta kana ta ce, "Ban gane babu kanta ba." Ye eh, kamar haka, kamar an yi hacking, kamar yaya? Adam ta ce a haukace. Ita kam Sajida kwanciya ta gyara, alama wayan na sa ta farin ciki. "Ina jin ki," Adam ta ce tana rawar murya. "A'a, ina wani ko wata ta maida min abin ya koma kanta." "No," Adam ta ce da ƙarfin tsiya. Cire wayar daga kunnen Sajida tana wani irin dariya wadda Adama ba za ta ji ba. Cikin wahaliyar murya Adama ta ce, "Sajida, don Allah ki taimake ni kamar yadda Allah ya taimake ki. Kin san irin abubuwa haka, ki yi ƙoƙari kuɗin su dawo ko ba a samu business ɗin ba. Ni dai kuɗin mu su dawo. Wallahi komai ya ƙare. Wannan hope ɗin namu na account duk sun ƙare tas. Wannan kuɗin namu na account duk sun ƙare tas." Ta ƙarasa magana cikin sakin kuka sosai. Ajiyar rai Sajida ta yi kana ce, "Ki kwantar da hankalinki, insha Allah komai zai yi normal. Akwai wani da muka yi university tare, mayan ɗan kwamfuta, na san in ya duba komai zai yi daidai. Yauwa, don Allah ki taimaka kuɗin nan su fito mana," Adama ta ce da sauri. "Kuɗin ki dai ba nawa ba, amma kina da kuɗi dai ko? Dan zai iya cajan mu 70K, kin san dai muna aiki ba small deal ba ne. Na shiga uku. Ban da komai cikin account, bai fi 15K ba. To da matsala, don gaskiya Harun yana jan kuɗi. Kin san dai irin aikin da yake yi risk ne sosai. Dole a saki kuɗi. Sajida, ya zan yi?" Adama ta ce cikin tashin hankali. "Ni ma dai kin san ban da, ki tambayi Inna tunda tana ajiye kuɗi a gida. Ko 50,000 ne ta bayar sai a bashi haƙuri." To bari na kira ta kam. To duk yadda ake ciki sai ki kira, ni ma yanzu Harun ɗin zan kira na mai complain. To, Sadiya dariya ta yi kamar sabuwar mahaukaciya. Sai da ta yi mai isar ta sannan ta tsaya. Bayan minti 20 Sajida ta ga an yi mata transfer ɗin 100,000 account ɗinta. Tana cikin jimami ne kiran Adam ya shigo. "Ya dai, kin ga transfer yanzu ko?" "Eh ƙawata. Wata ƙawata ne ta ara min su, an jima za ni shago na kusa da Mangal na yi waya da Grace, ta ce akwai kuɗi. Ina amsa sai na maida mata kuɗinta." "Ok Tom, hakan yayi. Ashe shagon na nan." "Eh, na rabu da zuwa ne, na ga ina da babban kaya a ƙasa. Sai kuma gashi an samu matsala," Adam ta ce kamar za ta yi kuka. "A kar ki damu fa. Ba dai yanzu kuɗi sun samu ba, komai zai yi daidai." "To ƙawata, na yarda da ke 100%, wallahi na san tunda kika ce ai shikenan, kuma na san ba za ki taɓa cutar da ni ba." "Gaskiya ne wannan. Allah bar mana zumuncin mu." "Amin ƙawata." Sallama suka yi kana Sajida ta kuma kira. Tsaki ta ja bayan ta ajiye waya kana ta, "Zaki san kin yadda da ni dan ubanki. Ba dai butulci ba, gidan ki ka taras. Wallahi sai kin yi hauka Adama, na yi alƙawari sa ki kuka da baƙin ciki mara misaltuwa wallahi. Zaki nadama sanda bai da amfani." Wayan ta kuma ta jawo ta kira mamanta, transfer 1,000 na kuɗi account ɗinta. Ta account ɗin ƙanin mamanta. 100K ɗin Adama kam account ɗin marayu ta tura. Bayan ta gama, mama ta kira ta shaida mata ta yi mata transfer. Ajiyar rai mama ta yi kana ta ce, "Amma dai kuɗin halal ne ko?" "Eh, wannan kuɗin duk nawa ne kuma na halal ne. 250K ne ai kawai." "Ok tom, Allah ya miki albarka, Allah ya baki ikon cinye jarabawarki. Allah tsare min ke kuma ƙara shirya mu gaba ɗayan mu a dukkan musulmai baki ɗaya." "Amin amin mama, na gode," Sajida ta ce tana kuka. "A'a Sajida, bar kuka, Allah zaki ma godiya da ya tsamo ki daga baƙin duhu da kike ya kawo cikin sauƙi. Alhamdulillah," Sajida ta ce a hankali. "Yauwa, kar ki damu, insha Allah komai zai zo cikin sauƙi da izinin Allah." "Allah ya sa haka mama." "Da yardar Allah, yanzu komai ya fito ne, to very soon ne. To Allah shige mana gaba, Allah ya miki albarka, amin." Nasiha mai shiga jiki mama ta ƙara mata kana suka yi sallama. Kuka ta shiga yi sosai tana kuma addu'ar Allah ya yafe mata dukkan zunubanta. Ta jima tana addu'ar kana ta share fuskarta, toilet ɗin ta da ke falo ta shiga ta wanke face ɗinta ta fito. A hankali ta ɗauki waya ɗin ta shiga kiran layin masta. Cikin sanyin murya suka gaisa, shiru ne ya biyo baya kana ya ce shan masa ya ce, "An jima bayan sallah magariba zan je za ni gidan a yi ta ƙare kawai. Dan na gaji da ƙaryan nan. Ni ma dai ina ga zan zo dan yau so nake Adama ta yi hauka." "A for real baki da kyau, ai gaskiya ne, wai uwar uban me kai da kuɗin da aka amsa na Adama. Wallahi gidan gonan mu na sa aka gyara ma su mama da ƙannena su ma su shana da kyau.
Sai kuma na kai rabin kuɗin gidan marayu da hospital, sannan na sa wani gini inda zan zauna in na yi aure cikin gidan gonan namu. Aure in ka fito daga prison ko? Eh, duk sanda na fito, tunda ba life ɗin prison zan yi ba. To ka kyauta kam. Ai mama ta ji daɗi, ta kuma min addu'a da nasiha sosai wanda ya sa ni nadama da kuma da na sanin aikata duk abin da na yi a baya. Amma har yanzu lokaci bai ƙure ba, insha Allahu ba ni ba aikata wani mugun abu, ko da babu zai kashe ni, wallahi zan gyara rayuwana kamar kowane ɗa na gari da iyayensu za su yi alfahari da shi. Ajiyar rai Sajida ta sauke kana ta ce, ni ma dai ban da kes da kowa yanzu, duk wanda ya dace na nemi yafiyarsa, amma ina tsoron halin Lawan da zai shiga in ya ji irin cin amanar shi da na yi da kuma irin mugun abin da na aikata. Haƙuri duk za mu yi, gara mu ji kunyar duniya da ta lahira. Haka ne, Allah sa mu dace. Sun daɗe suna waya kana suka yi sallama. 5 na yamma Lawan ya dawo. Nan Sajida take sanar da shi bayan sallar magariba za ta gidan Adama ta dubo ta, bata da lafiya. Ya san su je tare, amma Sajida ta ce kar ya damu, ciwon ba sosai ba ne. Ina mamakin yadda Sajida ba ta sakewa da shi yanzu. Sai dai duk abin da yake buƙata ta san kuma yana so tana yi mai. Sa Alhaji sun iso Abuja lafiya, already 'yan aikin gidan sun shirya abinci mai rai da lafiya gami da gyara gidan, ƙamshi sai tashi yake yi. Bayan sun yi wanka gami da sallah, abinci suka ci. Tun zuwan su Munir baya nan, sai kira da ya jiya suka sauka. Ba su da buƙatar komai, an tanadar musu. Iman zuwa Abuja ta yi mata siga. Sai hotuna take yi a cikin wayarta. Alhaji da Hajja da sauran 'yan uwanta da ke zaune a babban falo, bayan ta gama anti ta kira suka sha labari. Har yamma, 5 na yamma ba Munir, babu alamansa. Sun kira phone ɗin shi kuma baya shiga. Bayan Adama ta gama waya da Sajida, kaki ɗin ta ɗauka sai shagonta. Gani tayi kamar ana binta a baya. Basarwa tayi tunda ta san a tunaninta bata da kes da kowa. Inda ta saba fakin nan ta yi kana ta fito, ganin shagon a buɗe sa ta saki murmushi, cikin sauri ta ƙarasa. Maimakon ta ga Grace zaune, sai ta ga wani ɗan matashi da bai wuce 27 ba zaune sai danna waya yake. A hargitse ta sa kai cikin shagon gami da cewa, "Malam, lafiya? Ina Grace? Me kake yi a nan?" Kallon ta yayi daga sama har ƙasa kana ya ce, "Wa kike yi magana haka? Ta yaya zaki shigo min shago sannan ki fara min ihu? Nan dai shagona ne, ba na kowa ba." "Wai shagon a ina?" "Shagona ne wannan wallahi, daga kaga shago har kace har kayan cikinsa," Adama ta ce kamar mahaukaciya. Kallon sama da ƙasa ya mata kana ya ce, "Ina ga baki da hankali. Kai ne dai mara hankali, ɗan iska, ɓarawo." Cikin ihu take wannan magana wanda ya sa mutane zuwa wajen suna kallon ta. "Bari na kira Grace ɗin na ji dan ubanta." Nan ta shiga neman layin Grace ɗin. Tana kira ta yi picking ta fara, "You are very stupid, shegiya, uban wa kika samu a shago?" "He he, Hajiya, wallahi go ask your oga now." "What do you mean ask my oga? Eh now," Grace ta ce tana dariya. "You are very stupid. See how you are shouting like big dog. Abeg," tana kashe waya. Dan dariya saurayin yayi kana ya ce, "Sai ki kira mijin naki ki ji ai." Harara ta galla mai kana ta shiga kiran Munir. Yana ɗauka ta ce, "Munir, me ka min da shago?" "Bayarwa na yi." Ido Adama ta zaro tana shirin yin magana ta ji ya kashe waya. Zagin saurayin ta shiga yi game da yawa ya tsine ma Grace kamar wata sabuwar mahaukaciya, mutane sai kallon ta suke suna dariya. Kamar mahaukaciya haka ta bar bakin shagon sai zage-zage take. "Wallahi Munir, sai ka yi nadamar taɓa property na. Za ma ka yi nadama sani na wallahi." Haka dai har ta iso gida da ƙyar saboda tsabar ruɗewa. Tana fakin ta fito kamar sabuwar mahaukaciya. Mayafi a hannu, da ƙyar ta iya isa falon saboda mugun jiri da ke da ciwon kai da ya diran mata. Da ƙyar da kuma taimakon Allah ta haura saman part ɗinta, zubewa ta yi kan bed kamar kayan wanki. Wani uban jiri ne ke ƙara ɗibanta. Ga wani mugun sarawa da kanta ke yi. Tatsa idanuwan da ta yi gam wai ko za ta samu sauƙin jirin, amma ko gizo ba ta yi ba. Wasu zafafan hawaye ne suka shiga zubo mata daga idanuwanta, ga wani irin zafi da ranta ke yi. Tashi zaune ta yi game da dafe saitin da zuciyar take da ƙarfi da kuma sauri ta ji yana harbawa. Fashewa ta yi da wani irin matsanancin kuka mai tsuma zuciya. Duk mai sauraron ta. Cikin rawar murya ta ce, "Munir, dole duk wani baƙin ciki ya kashe ni wallahi. Dole sai ka biya. Na rantse da Allah," ta ce cikin kuka sosai. Ta kai tsawon minti 3 tana kukan kafin ta yi shiru. Can kuma ta cigaba da cewa, "Zan wulaƙanta ka daga kai har familinka. Za ka yi kuka. Kuka mara iyaka. Na rantse da Allah sai ka yi nadamar kawo ni cikin rayuwarku. Wallahi tallahi," ta faɗa cikin ƙarfin gaske. Gaban madubi ta ƙarasa tana kallon kanta da kyau, ganin yadda ta rame ta yi zuru-zuru cikin kwanakin nan. Yau ta sa ta fasa wani uban ihu mai shiga can cikin kunne kana ta ce, "Ina, wallahi ƙarya ne. Ƙaryanka Munir, ka yi kaɗan wallahi." Kayan shafar da ke dressing mirror ta yi fatali da su gami da cewa, Wallahi ƙarya ne, ƙarya ne, gaba ɗaya designer turaruka da kayan makeup masu tsadan gaske da kyau duk suka fashe, waje yayi kaca-kaca.
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.